نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa masu girma, ina mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci, ina faɗin assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala, mai komai mai kowa, da ya haɗa mu a cikin wannan masallaci na tunawa da Sheikh Jafar Mahmud Adam a nan unguwar Dosa a cikin garin Kaduna, a wannan yammaci na Juma'a, daren Asabar, 22 ga watan Safar, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da shekara 1445, wanda ya daidai da 8 ga watan tara, wato watan Satumba, shekarar 2023. Ina ƙara gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya bani ikon amsa wannan gayyata, kuma na samu zuwa na tarar da 'yan uwa da jagorori na wannan masallaci a cikin yanayi mai kyau, wanda muke roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara mana ni'imominsa da falalarsa, ya yi mana gamdakatar, ya kuma sa abin da muke yi ya zama karɓaɓɓe a wurin shi. Bayan haka, kamar yadda aka sanar, matashiyar magana ko maudu'i da aka ba da don a yi magana a kansa shine halin da ake ciki a yanzu, ina mafita ga musulmi, ko kuma yanda ya kamata musulmi ya kasance. Babu shakka wannan maudu'i ne muhimmi wanda ya dace da lokacin shi, kuma na yaba da tunanin su jagororin wannan masallaci da suka ga dacewar su zaɓo wannan maudu'i domin a tattauna a kan shi, saboda daga cikin ayyukan da'awa a ƙarƙashin masallatai irin wannan da ƙungiyoyi waɗanda suke gudanar da da'awa, akwai la'akari da halin da ake ciki da kuma yanayi da aka shiga don a nazarce shi, a kuma ba da shawarwari ga al'umma dangane da yadda ya kamata su yi mu'amala da wannan yanayi. Saboda haka, shirya muhadara don a tattauna akan halin da ake ciki a yanzu da yadda ya kamata musulmi ya kasance a irin wannan masallaci na Tunawa da Sheikh Jafar Mahmud Adam a nan unguwar Dosa, Kaduna, abu ne matuƙar wato muhimmi, kuma ya dace da irin abin da ake sa rai masallaci irin wannan yayi. Wannan muhabara na kasa ta zuwa ɓangarori guda biyar. Ɓangare na farko takaitaccen bayani ne game da halin da ake ciki a yanzu bayan gajeruwar muƙaddima. Sai ɓangare na biyu, abubuwan da ya kamata musulmi ya yi. Ɓangare na uku, kira ga jagorori na da'awa da ƙungiyoyi da cibiyoyi na musulunci. Ɓangare na huɗu, kira zuwa ga hukumomi. Sai ɓangare na biyar, kammalawa da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Yanwa masu girma, a yau kamar yadda muka sani, mafi yawan 'yan Najeriya, musamman waɗanda ke zaune a wannan yanki na arewacin ƙasar nan, na cikin mawuyacin hali saboda matsalar matsanancin talauci da fatara da rashin aikin yi da zaman ɗarɗar da rashin tabbas da suke fuskanta. Idan mutum ya yi nazari cikin wannan hali da al'umma ke ciki, mutum zai iya ganin abubuwa kamar guda huɗu ko abubuwa guda biyar waɗanda ke da alaƙa da wannan yanayi da hali da ake ciki. Abu na farko, ba na jin za a samu saɓani a tsakanin mutane biyu 'yan Najeriya a wannan yanki na arewa ko a kudancin Najeriya cewa ana cikin yanayi na ƙaruwar talauci. Domin rahoton hukumar da ke da alhakin tattara bayanai na ƙasa, wato National Bureau of Statistics, ya fitar da rahoton shi na shekarar 2022, don ban manta ba, a watan Nuwamba na wannan shekara, wato ƙasa da shekara ɗaya kenan yanzu. A cikin wannan rahoto, wannan hukuma wacce a taƙaice ake kira da NBS ta bayyana cewa kimanin mutane miliyan 133, wato kusan kashi 63 bisa ɗari na yawan mutanen Najeriya, na fama da talaucin da ke hana su samarwa kawunansu abubuwan da suke buƙata na rayuwa, da kula da lafiya, da ɗaukar nauyin samun nagartaccen ilimi ga 'ya'yansu. Hakanan rahoton ya ƙara da cewa mutum miliyan 86 ne na wannan adadin mutum miliyan 133, wato kashi 65 cikin 100 na waɗancan mutane miliyan 133 da ke fama da talauci suke zaune a arewa. Kenan idan mun duba, za mu ga cewa a bisa wannan rahoto, arewacin Najeriya ya fi fama da wannan matsala ta talauci, wacce aka ƙiyasta mutum miliyan 133 ke fama da ita a Najeriya. Kuma wannan talaucin ya sa ba sa iya samarwa kawunansu abubuwan da suke buƙata na yau da kullum, ba sa iya kula da lafiyarsu idan ba su da lafiya ko iyalinsu ba su da lafiya, Kuma ba sa iya ɗaukar nauyin samun nagartaccen ilimi. Abin mamaki, sai zama a rahoton ma an nuna jihar Sokoto ita ce ke kan gaba wajen wannan matsala ta talauci. Akwai wasu jihohin kamar Zamfara, kamar Yobe, waɗanda su ma suke fama da wannan matsanancin talauci. Rahoton binciken da wata cibiya da ake kira da Statista ya zo da shi a shekarar 2022 ya nuna cewa mutum miliyan 88.4, wato da dubu 400 kenan, na rayuwa a halin tsananin talauci da fatara a Najeriya. Wancan rahoto yana magana mutum a miliyan 133 na fama da talauci, wanda ake kira da Turanci multi-dimensional poverty, wato talaucin da zai hana mutum ya iya samar wa kansa abubuwan da yake buƙata na rayuwa na yau da kullum da harkar ilimi da lafiya. Ana kiransa multi-dimensional poverty. Amma shi wannan rahoto na cibiyar Statista nuni yake ga waɗanda ke fama da matsanancin talauci da fatara mai tada hankali, wanda aka kiyasta cewa yawansu ya kai miliyan 84 da dubu miliyan 88 da dubu 400. Hakanan a rahoton da wata cibiya ko wata gidauniya mai suna T200 Foundation ta fitar na shekarar 2023, wanda bai wuce kamar wata 3 ko 4 da fitar da rahoton ba, shi wannan rahoto ya nuna cewa 'yan Najeriya na da kimanin lissafi na point 27.9 na tsananin yunwa a duniya. Akwai abin da ake kira Global Hunger Index. To shi wannan Global Hunger Index din, Najeriya score ɗinta, wato makinta a cikin wannan tsari, ya kai maki 27.9, wanda hakan ya nuna Najeriya na daga cikin ƙasashe da aka fi fama da yunwa a duniya. Abu na biyu da ba na jin za a yi saɓani a kansa a cikin al'umma, wanda kuma ƙalubale ne da ke fuskantar al'umma a yau, shine rashin aikin yi. Akwai da dama waɗanda ke buƙatar su samu aiki, imma dai aiki a ƙarƙashin hukuma, wato gwamnati kenan na tarayya, ko gwamnatin jiha, ko gwamnatin ƙaramar hukuma, ko kuma waɗanda ke neman aiki a kamfanoni masu zaman kansu, ko da ko ƙananan kamfanoni ne. To wannan rashin aikin yi ɗin babu shakka yana ƙara yin ƙamari. Sannan waɗanda ke ma da aikin, mafi yawansu albashin baya isansu. Wannan yasa a wani kiyasi da aka yi, an ga cewa kusan kashi 95 zuwa da shida na ma'aikata 'yan Najeriya ana biyan su albashin da bai iya ɗaukar nauyinsu zuwa ƙarshen wata. Akwai rahoto da NBS ta fitar na shekarar da 2022 ɗin nan, wanda ya nuna cewa kimanin matasa miliyan 80 ne a cikin matasa miliyan 151 da ake da su waɗanda ba su da aikin yi. Ita kuma jaridar Punch ta ranar 15 ga watan Nuwambar shekarar 2022 ta buga sakamakon wani bincike da ya nuna cewa kashi 58.9 cikin 100 na waɗanda ke da shaidar kammala karatun HND, wato Higher National Diploma, da kashi 49.50 da ɗigo 5% na waɗanda suke da takardar shaidan kammala karatun diploma, da kashi 39.7% na waɗanda ke riƙe da takardar shaidan kammala digiri ba su da aikin yi a Najeriya. Hakan ya nuna cewa hatta waɗanda suka yi karatun boko ko karatu na zamani suka samu takardar shaidar kammala karatun, ko dai mataki na diploma ko mataki na Higher National Diploma, wato HND kenan, ko mataki na digiri, akwai nisba mai yawa na waɗannan mutane ko matasa da suka kammala karatu, maza da mata, kuma suke buƙatar samun aikin yi, amma kuma babu aikin. Akwai hasashe da ƙungiyar Nigerian Economic Summit Group ta yi dangane da tashin gwauron zabi na adadin waɗanda za su rasa aikin yi a wannan shekara ta 2023, wanda a nasu hasashen rashin aikin yi zai kai kusan kashi 37% na waɗanda ke buƙatar aiki ɗin. Amma kamfanin KPMG a nashi hasashen yana ganin adadin ma zai kai kashi 40.6 zuwa kashi 41% na waɗanda ya kamata su samu aiki, suna da buƙatar aikin kuma za su iya aikin, amma kuma ba za su samu aikin ba a wannan shekara ta 2023. Abu na uku wanda shi ma nake ganin ba za a yi jayayya a kansa ba shine halin da aka shiga a dalilin cire tallafin man fetur far ɗaya ba tare da wani tanadi na a zo a gani ba, wanda hakan ya jawo matsanancin tsadar rayuwa. Cire tallafin man fetur, ina ganin watakila ba za a iya cewa ba shine asalin matsalar ba, amma rashin cikakken tanadi na a zo a gani wanda zai taimaka ya yayyafa ma wannan matsalar ko wannan wutar da za ta ruru a dalilin janye tallafin, ya yayyafa masa ruwa, da kuma matsalar wato rage raɗaɗi da mutane za su samu kansu na tsadar rayuwa. To rashin yin tanadi cikakke na wannan al'amarin shine kusan babban matsala da ke tattare da cire tallafin man fetur farar ɗaya, ba ainihin cire tallafin ba. Misali, kamar yadda muka sani, farashin litar man fetur ya koma naira 615 zuwa naira 620 a cikin wata ɗaya kacal, daga naira 186 a cikin watan Mayu, wato watan Mai kenan, kafin bayanin da shugaban ƙasa, shugaba Bola Ahmad Tinubu, ya gabatar a ranar 29 ga watan Mayu bayan an rantsar da shi. Kafin wannan rana litar man fetur tana naira 186, amma a wasu wuraren takan kai har naira 200. Amma bayan wannan jawabin sai litar man fetur ta koma naira 500 da ɗan wani abu. Sannan bayan 'yan kwanaki kuma ta haura zuwa naira 615 zuwa naira 620, gwargwadon gidan man da mutum ya ci. Hakan ya sa farashin kayayyaki ya yi tashin gwauron zabo, musamman kayan abinci da kuma kayan da suka shafi magunguna. Da yawa daga 'yan kasuwa suna amfani da wannan ƙarin kuɗin man fetur da kuma janye tsarin farashin gwamnati ga dalar Amurka wajen gallazawa al'umman Najeriya ta hanyar yin ƙarin farashin kayayyaki fiye da misali.
Idan mutum ya ɗauki abin da ya ƙaru na farashin man fetur ko kuma abin da ya ƙaru a dalilin janye tallafin farashin dala da gwamnati ke ba masu shigo da kayayyaki cikin ƙasa ko kuma masu tafiya karatu ko masu tafiya neman lafiya, in mutum ya dubi abin da ya ƙaru ya kuma kwatanta da farashin da ya ƙaru na kayan abinci, zai ga cewa ba su da alaƙa. Kamar da 'yan kasuwa sun yi amfani da wannan dama wajen ƙara gallazawa al'umma. Ya ishi misali da mutum zai ga cewa kafin ƙarin farashin man fetur, buhun shinkafa 'yar gida 'yar Najeriya ba ta wuce, bai wuce naira 32,000, ita kuma 'yar gwamnati 35,000, 36,000, gwargwadon inda ka je ka saya. Amma a yanzu buhun shinkafa keji 50 na shinkafa kamar yadda aka sani wanda ake shigo da shi, ana maganan naira 50,000 ne da wani abu, wanda kun ga in aka dubi ƙarin da aka samu, ƙari ne mai yawan gaske irin wanda ba a taɓa kusan ganin shi ba a Najeriya. Bayan wannan, in mutum ya dubi kamar farashin hatsi irin su masara, dawa, alkama, zai ga bambanci da aka samu da ƙaruwar da farashin yayi ya wuce misali. A yan kwanakin baya, wata 3 baya da ya wuce, masara tana tsakanin naira 22,000 ne 25. Amma sati 3 da ya wuce, masara a wasu wuraren ta kai naira 75,000 buhu ɗaya. Kuma ko a yanzu da aka samu sabuwar masara, in mutum ya dubi farashin zai ga cewa har yanzu babu shakka ana cikin matsanancin hali game da farashin kayan abinci. Domin sabuwar masara har a yanzu takan kai naira 35,000, 36, 39,000, 40,000, har 42 a wasu wuraren. Sabuwar masara kenan. Tsohuwar masara har a yanzu tana tsakanin naira 50,000 ne zuwa 55. To wannan na daga abin da janye tallafin man fetur ya jawo, wanda in mutum ya dubi wannan matsalar zai ga dama kamar mutanen Najeriya ne a samu dalili. Da aka sai zama su ma 'yan kasuwa da ya kamata su tausaya wa abokan zamansu da 'yan uwansu da danginsu da sauran jama'a al'umma ba tare da sun gallaza ba, sai zama kamar su ma sun samu dama ta gallazawa al'umma. Hujjarsu kullum ita ce an samu karuwar kuɗin sufuri da jigilar kayayyaki, kuma cire tallafin farashin dalar Amurka ya sa yadda suke kashe kuɗin Najeriya wajen sayo kaya tunda za su siyo ne a dalar Amurka ya karu matuƙar gaske. Wanda ba za a ce ba haka ba ne, domin kafin janye wannan tallafi na farashin dala, dalar Amurka a gwamnatance ana saida ta ne a tsakanin naira 600 da naira 614 ko naira 620 da ɗan wani abu, a yayin da a farashi na bayan fage ake saidawa wajen naira 690 zuwa naira 700. Wani lokaci yana iya kai har 720. To amma a yanzu an sami yanayin da dala tana gabda ta tokaro naira 1,000 kowace dalar Amurka. To amma duk da haka, in mutum ya dubi nisbar abin da ya karu, ya kuma dubi nisbar abin da ya karu a farashin kayayyaki da farashin musamman kayan abinci, zai ga cewa gaskiya akwai wani abu da ya kamata a yi nazari a kansa. Hukumar NBS Ta bayyana hauhawar farashin kayan abinci a watan Yuli, wato watan Julai kenan na wannan shekara, cewa ya kai kashi 26.9 bisa ɗari. Sannan abin da ya karu na farashin sauran kayayyaki ya kai kimanin ɗigo, wato kashi 24.1 bisa ɗari na sauran kayayyaki. Amma idan mutum ya duba a zahiri, a aikace, zai ga cewa wannan karuwar da ake faɗi gaskiya bata wakilci hakikanin abin da ke faruwa ba. Domin idan an ce masara ana saidawa naira 25,000 zuwa da takwas, kwatsam sai ta kai naira 75,000, ai kaga ta wuce ninkin wannan adadin. Kenan abin da ya karu na hauhawan farashi ba ana maganan kashi 26 ba ne, ana maganan kusan kashi 100 ne ko sama da 100 a wajen abin da ya shafi farashin kayan abinci. Amma sauran abubuwa tabbas ba su ninka kansu ba, amma dai sun karu ƙwarai da gaske. Abu na huɗu wanda yana cikin abin da za mu ce halin da ake ciki a yau shine zaman ɗarɗar saboda rashin tsaro a wasu garuruwa da yankuna na arewa. Duk da an yi nasarar rage matsalar wasu masu garkuwa da mutane, an yi nasara sosai tsakani da Allah, idan mutum ya duba zai ga an yi nasara ƙwarai da gaske wajen rage matsalar masu garkuwa da mutane. To amma har yanzu ana zaman ɗarɗar a wasu yankuna na jihar Katsina da Zamfara da Sokoto da Niger da ma wani ɓangare na jihar Kaduna, wanda hakan yana jawo damuwa ƙwarai da gaske ga al'umma da ke rayuwa musamman a waɗannan yankuna ɗin. Misali, rashin tsaro ya hana yin noma yadda ya kamata a wasu garuruwa ɗin, musamman ma manyan manoma da ke da manyan gonaki a daji ko kuma a nesa da garuruwansu. Da yawansu sun haƙura. Akwai wanda ya kasance yana yin buhu 1,500 zuwa 2,000 na masara, ya yi buhun wake, farin wake kusan 500, ya yanke shinkafa samfarera buhu kusan 3,000, amma bana gaba ɗaya ya ce ya haƙura, ba zai je gona ba, ya bar noman saboda irin matsalolin da ya ta fuskanta. Kuma ba shi kadai ba ne, musamman da a waɗannan jihohi da na ambata, jihar Katsina, jihar Sokoto, jihar Zamfara, jihar Niger da jihar Kaduna, da ma wani ɓangare na jihar Kebbi. Wannan rashin tsaro ya sa mutane na zaman ɗarɗar da rashin tabbas, kuma ya jefa mutane cikin mawuyacin hali ƙwarai da gaske. Dama 'yan uwanmu da ke zaune a jihohin Borno da Yobe da Adamawa suna fama da matsalar rashin tsaro a wasu ɓangarorin, musamman a jihar Borno, wanda hakan ya yi karan tsaye ga noma, ya yi karan tsaye ga su da suke yi na kama kifi a wasu wuraren da sauran abubuwa da ake yi don samun yadda za a rayu. Cibiyar Statista ta fitar da bayani da ke nuna cewa a watan Janairu, wato Januwari kenan, na wannan shekara ta 2023, matsalar zaman ɗarɗar saboda rashin tsaro da ke da alaƙa da matsalar ɓarayin daji da masu garkuwa da mutane, da matsalar satar wayar hannu, da matsalar sara suka ko 'yan jagaliya, da matsalar shaye-shaye tsakanin matasa har da matan aure, ta kai wato kimanin mataki 67.3, wato 62 67.8 points, wanda wannan adadin a duniya gaba ɗaya ƙasashen da ke fuskantar wannan barazanan ba su da yawa. Wanda za a ce matsalolin rashin tsaro da ke da alaƙa da matsalar ɓarayin daji da masu garkuwa da mutane, da matsalar satar wayan hannu wanda a dalilin ta ake kashe mutane ko a nakasa su, da matsalar 'yan sara suka da 'yan jagaliyar siyasa, da matsalar shaye-shaye A ce hatta kai kimanin daraja 67.3, gaskiya wannan abu ne wanda yake nuna ana cikin hali na damuwa. Sannan ga rashin tabbas game da makomar ƙasar Nijar a wajen ƙungiyar ECOWAS daga lokacin da sojoji suka juyin mulki a wannan ƙasa ta Nijar, wanda hakan ya ƙara jefa mutanen Najeriya, musamman waɗanda ke garuruwan da ke makwabtaka da ƙasar Nijar, cikin mawuyacin hali da matsanancin rayuwa. Akwai rashin tabbas, akwai zaman ɗarɗar, akwai kuma ƙaruwan talauci, saboda akwai da yawa daga 'yan Najeriya waɗanda ke zaune a iyakoki na ƙasar Najeriya da Nijar da rayuwarsu a Nijar suke yinta, sana'o'insu a Nijar suke yi, sannan suna saye da sayarwa. Sannan duk da an rufe bodoji kamar yadda aka ce an rufe boda-boda, amma mun sani dukanmu cewa akwai kayayyaki da dama na masarufi da ke shigowa Najeriya ta ƙasar Nijar wanda ake sai da su a jihohin Katsina, jihar wato Katsina, Kano da wasu jihohi ɗin, kuma mutanenmu na amfana da wannan kai kawo da sufuri da ake. A yau duk abubuwan sun tsaya, ko mafi yawansu sun tsaya, tunda an ƙara rufe boda kuma an sanya takunkumin karya tattalin arziki ga ƙasar Nijar. Matsala ce ta shafi ECOWAS, ba Najeriya kaɗai ba, to sai dai 'yan Najeriya abin ya fi shafansu saboda dalilai guda uku. Dalili na farko, gaba ɗaya ƙungiyar ECOWAS, ga wanda ya san abin da ke kaiwa ya kawo, ya san cewa kusan kashi 70 ko sama da haka bisa ɗari na dukkan kuɗaɗen da ake amfani da su a ECOWAS, Najeriya ke tallafawa da su. Headquarter ECOWAS ɗin nan ma a Abuja yake. Kenan idan yau ECOWAS suka yanke shawarar shiga ƙasar Nijar da yaƙi, to abu uku zai faru ga Najeriya. Abu na farko, Najeriya ta fi yawan sojoji gaba ɗaya cikin ECOWAS. Kenan sojojin Najeriya za su fi yawa a wannan yaƙi. In an kashe su, an yi wa Najeriya hasara. In ba a kashe su ba, kuɗin da za a ba su na alawus alawus daga kuɗin na 'yan Najeriya ne. Na biyu, ɗawainiyar da za a yi a cikin harkar yaƙin gaba ɗaya, Najeriya za ta fi tallafawa. Na dama ita ke ba da kusan kashi 70 ko ma sama da haka bisa ɗari na dukkan abin da ake amfani da shi a ECOWAS. Abu na uku, babu wata ƙasa da ke da boda ko iyaka da Nijar kamar yadda Najeriya ke da shi. Akwai ƙasashen da ke da bodan, amma namu ya fi yawa, saboda muna da wurare da muke da iyakoki da yawan gaske, wanda hakan na nuna idan aka samu matsala, to 'yan Najeriya da ke zaune a waɗannan iyakoki za su fi shiga cikin damuwa. 'Yan uwanmu da ke zaune a jihar Sokoto da jihar Zamfara da jihar Katsina, waɗanda musibar matsalar 'yan fashin daji da masu garkuwa da mutane ta tarwatsa ƙauyukansu da garuruwansu, suna da 'yan uwa da yawa da suka yi gudun hijira zuwa ƙasar Nijar. Idan yau akwai yaƙi tsakanin ECOWAS da ƙasar Nijar, a wajen ƙasar Nijar ko 'yan Nijar kamar Najeriya ce ke yaƙin, don ana ganin in Najeriya bata ba da goyon baya ba, babu wata ƙasa a cikin ƙasashen ECOWAS da za ta yi tunanin ma ta je ƙasar Nijar yin yaƙi. Saboda haka za su ɗauka cewa faɗa ne ake yi tsakanin Najeriya da kuma Nijar. Hakan zai iya cutar da mutanenmu da ke gudun hijira a can. Ba wai sun je neman arziki ne kamar yadda 'yan Nijar kenan suna neman arziki ba, a'a, su gudun hijira suka tafi. Tsaronsu yana ƙarƙashin ƙasar Nijar. Galibi tallafawa da ake masu ba daga Najeriya ba ne, a ƙasance ake. To wannan damuwar ita ma na cikin abin da al'ummar Najeriya yau ya dame su. Musamman aka yi la'akari da cewa duk da shugaban ƙasanmu shine shugaban ECOWAS, kuma watakila zake wanda ake ganin kamar Najeriya ta yi a yanzu yana da alaƙa da matsayin da aka bashi ne. Watakila da ba shi ne shugaban ECOWAS ɗin ba a yanzu, watakila da matsalar ba ta kai haka ba. Amma dai koyaya ne, 'yan Najeriya za su yi mamaki ga shi 'yan fashin daji sun gallabi jami'an tsaronmu. Abu yaƙi ci yaƙi cinyewa, sannan sai a kwashe wasu sai a tafi da su su je su yaƙi a wani wuri.
Wanda ya shafi abin da al'amarin cikin gida. To wannan yana daga cikin abin da yake damun 'yan Najeriya, kuma wannan ɗin ya jawo ƙarin talauci da matsanancin rayuwa, to da matsatsi a rayuwar al'umma, musamman a waɗannan garuruwa da yankuna da abin ya shafa. To akwai abubuwan da ya kamata mu lura da su daga waɗannan bayanai da na gabatar. Abu na farko shine mafi yawan matsalolin da ake fuskanta a yau sun faro ne tun shekarun baya, ba yanzu ba. Ba daga bayan zuwan sabuwar gwamnati ne wannan abin ya faru ba, kamar yadda wasu suke so su gaya wa al'umma kuma al'umma su yadda. Misali, ƙididdiga da na ba da na statistics, mafi yawancinsu na 2022, ba ma na 2023 ba. Kuma wannan statistics ɗin ya isa ya tada hankali, domin yana nuna cewa ana cikin matsanancin talauci da halin fatara da rashin tsaro da yunwa da sauran abubuwa na matsaloli. Don haka abu ne da ya faro tun shekarun baya. Illa iyaka tsare-tsaren wannan sabuwar gwamnati a ƙarƙashin shi shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu da suka shafi tattalin arziki, wato economic policies kenan, wanda ake ta fitar da su ba tare da kuma an yi kyakkyawan tsari ba game da yadda za a rage raɗaɗin ƙuncin rayuwa da waɗannan sababbin tsare-tsare za su zo da shi, shi ne ya ƙara ta'azzara wa jama'a, aka shiga halin ni'yasu sama da halin da ake ciki a baya. Amma matsala ce wadda ba sabuwa ba, ta yi shekaru da dama, shekaru fiye da 30, 40 wannan abubuwan suka faru, ba wai yau ba ne. Abu ne da aka yi ta samun matsaloli a hankali a hankali aka kai inda ake. Kusan ka iya cewa tun daga shekarun 1970 da wani abu aka fara samu wa'annan matsalolin. Abin ya kamari a lokacin da aka kawo tsarin SAP a shekarar 1986. To tun bayan nan abubuwa suke ta ƙara taɓarɓarewa. Don haka ba abu ne na yau ba, kuma abin ya ƙara ƙaruwa a wannan tsakanin. Sannan bayan wannan gwamnatin ta zo a dalilin sabon tsari da ta zo da shi, wanda sabon tsarin nan muna sa ran ya zama mai amfani, amma saboda ba a yi mashi tsari mai kyau ba, ba a yi masa yanayin da za a samu a abin da ake kira cushioning effect na wannan sabon tsarin ba, sai zama al'umma sun sake fadawa cikin mawuyacin hali da ya fi wanda suke ciki a baya. A halin yanzu, yan uwa, ana fama da tsananin yunwa da fatara, har abin ya kai ga wasu masu mutunci sun samu kansu cikin hali na yin bara da roƙo don su ci abinci. Akwai ma bayanai da ke nuna cewa ana samun ƙaruwar waɗanda ke mutuwa a dalilin yunwa, wanda wannan abin bakin ciki ne kuma abin takaici. To tambayar ita ce, mai ya kamata musulmi ya yi? Domin wayannan duk matsaloli ko muka ambata su, ko matsaloli in an ji su, in ba a samar da mafita ba, shikenan mun yi irin abin da kowa yake yi, a zo a tattauna matsaloli a tashi a tafi, gobe ma a maimaita su a tashi a tafi. Shi yasa ba za mu samu mafita ba. Matukar ba mafitar muka duba kuma mu ga yadda za a aiwatar da ita ba, to sai zama kullum sai dai mai ta bayani, mai ta tattaunawa da harshenmu ko da harsunanmu da fatinan baki, amma kuma abubuwan ba za a samu canji ba. Don haka gaba ta gaba na wannan muhadara ita ce, mai ya kamata musulmi ya yi? To ni a ganina ya kamata musulmai ya fuskanci waɗannan matsaloli ta hanyar yin abubuwa guda bakwai. Abubuwa guda bakwai. Abu na farko da ya kamata kowane musulmi ya yi shine imani da ƙaddara game da arziki da talauci. Abinda duk Allah ya ƙaddara bawa zai samu a nan duniya, babu makawa sai ya same shi, ko da kuwa an samu jinkiri, wannan abin sai ya kai gare shi. Wannan imanin, ‘yan uwa, yana da matuƙar muhimmanci, domin Ibn Hibban ya rawaci hadisi mai lamba 3238 da Ibn Abi Asim a cikin littafin As-Sunna lamba 264 daga Abu Darda, Allah ya ƙara masa yadda, daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce: Innar rizqa la yatlubu al-abda kama yatlubuhu ajaluhu. Arziki na neman bawa da Allah ya kaddaro wannan arzikin an rataya shi da bawan, kamar yadda ajalinsa, mutuwarsa ke nemansa. Saboda haka ba inda za ka shiga a duniya ka ɓoye wa arzikinka, duk inda kake arzikinka zai bi ka. Wannan hadisi ne tabbatacce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa arziki yana bibiyan bawa kamar yadda ajalinsa ke binsa. Idan ajalin mutum ya zo, duk inda mutuwa ta same shi ai zai mutu, ko ba haka ba? Na sha ba da misali, akwai wani babanmu, yaya ne wajen mahaifina, wanda duk mun taso ba mu san shi ba, saboda ya bar ba kawai Zaria ba, ya bar ma Najeriya, ya yi zama a ƙasashe daban-daban. In ban manta ba, an ce ya yi wajen shekara 50 baya Najeriya. Amma da yake Allah ya kaddara rasuwarsa a Najeriya zai ya yi rashin lafiya ya warke, ya rashin lafiya ya samu sauƙi, ya ta kaza abubuwa dai, tunda har tsufa ya zo, da jikansa da ɗaya daga cikin 'ya'yansa suka je suka dawo da shi gida. Da ya dawo gida bai sati 2 ba ya rasu. Allah ya nufa za mu san shi, Allah ya nufa za mu gan shi, Allah ya nufa a Zariya zai rasu bayan sama da shekara 50 baya Najeriya. Ba irin wannan ne akan ce ajali ya kawo shi ba ko ya kira shi ba, to haka arziki, arzikin mutum bin shi yake yi, kamar yadda wannan hadisin ya nuna. Hakanan Ibn Hibban ya rawaici wani hadisin mai lamba 3240 da Tabarani a hadisi mai lamba 13738 da Ibn Abi Asim a dai kitabu sunna ɗin a hadisi mai lamba 265 daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yadda, ya ce kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fara'a tamratan a'iratan fa'ataha sa'ilan wa qala law lam ta'tiha la'atatka. Abdullahi dan Umar ya ce mun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya ga wani dabino ya fado, dan dabino ya fado a ƙasa ba mai shi, sai manzon Allah sallallahu alaihi ya ɗauka. Wani mutum ya zo ya roƙe shi yana neman taimako, sai manzon Allah ya bashi. Da ya ba wannan mutumin, sai kuma manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, da baka zo ba, da baka zo ka karɓa ba, tunda naka ne Allah ya rubuta, da shi wannan dabinan sai ya bi ka, ko ina ka shiga a duniya sai ya bi ka. Haka na Abu Nu'aym ya rawaita a cikin Alhiliya a hadisi mai lamba 246, wanda Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya inganta hadisin a cikin silsila sahiha, hadisi mai lamba 952, daga Jabir dan Abdullahi, Allah ya kara musu yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, law annabna adama haraba min rizqihi kama ya harabu min al-mauti la adrakahu rizquhu kama yudrikuhu al-maut. Inda dan adam zai gujewa arzikinsa kamar yadda yake gujewa mutuwarsa, to da wannan arzikin zai bi shi har sai ya riske shi, har sai ya je inda yake, kamar yadda mutuwa za ta bi shi ta tarar da shi. Ashe kenan abin da Allah ya raba ya baka, abin da Allah ya kaddara naka ne, komin ruwa komin rana, komin damina komin rani, komin zafi komin sanyi, ko ana ha maza ha mata, ko a ƙarƙashin wace gwamnati ce, ko a ƙarƙashin wani shugaban ƙasa ne, ko an cire tallafin man fetur ko ba a cire ba, ko an cire tallafin farashin dala ko ba a cire ba, ko farashin kayayyaki ya ƙaru ko bai ƙaru ba, ko kana da aikin yi a gwamnatin tarayya ko ta jiha ko ba ka da shi, wallahi wannan arzikin sai ya same ka. Yan uwa masu girma, yin imani da wannan yana da matuƙar muhimmanci. Shine matakin farko da ya kamata musulmi ya ɗauka wajen rayuwa da wannan hali matsananci da ake ciki a yau. Al-Imamul Ghazali a cikin Ihya Ulumuddin Ya faɗi wata magana wacce dangantawa Al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala, inda Al-Hasan al-Basri aka ce ya ce la'anallahu aqwaman aqsama lahumullahu ta'ala thumma lam yusaddiquhu. Al-Hasan al-Basri ya ce tir Allah ya la'anci, Allah ya tsine ma mutanen da ubangijinsu Allah ta'ala ya rantse masu da kansa, yayi masu rantsuwa amma ba su gaskata Allah ba. Allah ya rantse amma ka ji gaskata shi. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun fa wa rabbis sama'i wal ard innahu lahaqqun mithla ma annakum tantiqun. A cikin suratul Zariyat ayat 22 zuwa 23 Allah ta'ala ya ce kuma arzikinku a cikin sama yana nan, wa ma tu'aduna, da abin da aka alkawarta muku yana nan, sai ya same ku, zai sauko ya same ku a inda kuke. Fa rabbis sama'i wal ard, kai ina rantsuwa da ubangijin sammai da ƙasa. Wane ne ubangijin sammai da ƙasa? Allah. Waye rantsuwan? Allah. Allah ya rantsuwa da kansa, innahu lahaqqun. Kun ga wancan maganar da aka faɗi cewa arzikin ku na nan, yana nan, wanda aka ce zai samu kaza sai ya samu, ba isa ya mutu ba, wallahi ko yana son mutuwa ba zai mutu ba, sai ya samu wannan arzikin, sai ya same shi. Ko yana son mutuwa wallahi ba zai mutu ba, sai wannan arzikin ya je gare shi tukuna. Ko da ko ba zai amfana da arzikin ba bisa kaddarawan Allah, amma sai arzikin ya je gare shi. Saboda haka wannan abu ne wanda yake hakika gaskiya ne, innahu la haqqun, hakika gaskiya ne, misla ma annakum tantiq, kamar yadda kuke magana ku ce kaza, to haka abin yake. Da Allah ya ce wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'aduna, wannan magana haka take. Kenan ya kamata kowane musulmi ya fahimci cewa akwai nau'o'in jarabawa a rayuwa, kuma talauci da yunwa da fatara da mace-mace na daga nau'o'in jarabawa da ke samun bayi. Don haka akwai buƙatar komawa ga Allah tare da yin haƙuri akan musibin zamani. Ai Allah Tabaraka wa ta'ala dama ya faɗi a Qur'ani a suratul Baqara ayat 155, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshir as-sabirin. Tabbas haƙiƙa za mu jarrabe ku da wannan wani abu na daga tsoro da yunwa da tawayan dukiya da rayuwa da kuma 'ya'yan itatuwa, duk nau'o'in dukiya da arziki za ku samu jarabawa a cikinsu. Wa Bashir sabirin, amma ka yi bishara ga masu haƙuri. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a suratul anbiya'i aya ta 35, wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Kuma za mu jarrabe ku da sharri. Talauci sharri ne, rashin lafiya sharri ne, rashin tsaro sharri ne, rashin kwanciyar hankali sharri ne, matsala a cikin gidanka kai da iyalinka sharri ne. To Allah ce sai an jarrabe ka da shi. Wal khairi, da alkhairi, lafiya alkhairi ne, arziki alkhairi ne, samun tsaro da kwanciyar hankali alkhairi ne, walwala da sukuni da jin daɗi da ilimi nagartacce alkhairi ne, shi ma za a jarrabe ka. Kenan yadda ka samu jarrabawa a talauci da tsanani da matsala, to haka jarrabawa take a cikin ni'ima da dukiya. Shi yasa za a yi maka tambaya hatta akan ni'imar da aka baka. Wa ilaina turja'una, Allah ce kuma gare mu ne za a dawo da ku. Shi yasa wani mawaki Rashid Al-Khalawi yake cewa thamaniyatun la budda minha ala al-fata wa la budda an tajri alayhi thamaniya, sururun wa hammun wa ijtima'un wa furqatun wa yusrun wa usrun thumma saqamun wa afiya. Abu takwas, abu takwas dole sai sun gudana akan mutum. Kai ba makawa ne waɗannan takwas ɗin sai sun same ka. Wani lokaci farin ciki, wani lokaci bakin ciki. Wani lokaci za ka haɗu da waɗanda kake son haɗuwa da su masoya, wani lokaci za ku rabu, ko rabuwa ta barin gari ko rabuwa ta mutuwa, sai ku rabu. Ga sauƙi ga tsanani, ga lafiya ga kuma ciwo. Waɗannan abubuwa takwas ba makawa sai sun faru. Saboda haka ashe in musulmi ya fahimci wannan, to hakan zai taimaka masa wajen mu'amala da halin da ake cikin tsanani. Abu na biyu da Da ya kamata musulmi ya yi a cikin wannan yanayi da ake ciki shine ya sama wa kansa wadatar zuci, wadatar zuci, kana'a. Domin rashin wadatar zuci yana haifar da talaucin da baya gushewa, kowane irin arziki kuma mutum yake da shi. In dai mutum yana da talaucin zuci, to zai samu matsala ƙwarai da gaske. Akwai hadisi wanda al'imamu Ahmad da al'imamu Tabarani da Baihaqi suka ruwaito daga Aiz ibn Amr, Allah ya kara masa yadda, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: man urida lahu min hadha ar-rizqi shay'un min ghairi mas'alatin wala ishrafin falyatawassa bihi fi rizqihi, fa in kana ganiyan falyuwajjihhu ila man huwa ahwaju ilayhi minhu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda duk aka bijiro mashi da wani abu na arziki, ya samu wani abu min gairi mas'ala, ba tare da ya roƙa ba, wala ishrafin, ba tare da ya sa burin yana jiran wane ya kawo masa, Alhaji wane ya kawo masa, wani rabul wane ya bashi ba, yana ta lissafi, ai saura kwana kaza a bani, babu wannan, kawai Allah ya kawo masa ta inda baya tsammani. Falyatawassa bihi fi rizqihi, ya yalwata arzikinsa da shi, ya ƙara adadin kuɗinsa, ya ƙara adadin dukiyarsa da wannan. Fa in kana ganiyan, in kuma mawadaci ne baya buƙatar wannan abun, falyuwajjihu ila man huwa ahwaju ilayhi, sai ya mika wannan abin ga wanda ya fi shi buƙata. Shikenan. Ashe kenan wadatar zuci tana da muhimmanci. Kar ka zama kana lissafi ko da yaushe, irin lissafin nan da ake kira lissafin dokin rano. Kana ta lissafi, ai wane saura kwana kaza ya fitar da zakka, ai wane wata kaza ne yake fitar da zakka. Kana ta lissafi, ai honorable tunda dai ya zo, ko na ji an ce zai zo, ina sa ran in ya zo samu 5,000 ko 10,000 ko kuɗin ragon suna. In dai ka ɗaukar makanka wannan, to da wuya ka samu wadatar zuci a rayuwarka gaba ɗaya. Gashi kuma al-Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi mai lamba 6446 daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: laysal gina an kasratil ard, walakin al-ghina gina nafs. Wadata ba ta cikin yawan abin da mutum ya mallaka. Ko nawa ka mallaka, ko arzikinka ya kai na ɗan ƙaruna, ko kai ne ɗan watan unguwarku, in dai baka da wadatar zuci, aikin banza ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wadata ba ta cikin yawan abin da ka tara ko ka mallaka, walakin al-ghina gina nafs. Hakikanin wadata na cikin wadatar zuciya. Don haka wadatar zuci na daga abin da ya kamata musulmi ya ɗaukar makansa, ya tarbiyyantar da kansa akai, musamman a wannan lokaci da ake fuskantar tsanani. Abu na uku da ya kamata kowane musulmi ya yi domin ya fuskanci wannan ƙalubale na rayuwa da muke ciki shine kowa ya tashi ya yi sana'a idan bai da sana'a. Ba dole ne sai ka samu aikin albashi ba, hasali ma ba kowa ne zai samu aikin albashi ba. Na farko dai, gwamnati ba za ta taɓa iya ɗaukan kowa aiki ba. A ce kowane ɗan Najeriya da ya cancanci a ɗauke shi aiki, gwamnatin tarayya da jiha da gwamnatocin ƙaramar hukuma su iya ɗauka, ba zai yi ba. Gaba ɗaya muna da local government nawa? 774. Muna da jihohi 36, ka hada hadda Abuja. Muna da gwamnatin tarayya guda ɗaya. Gaba ɗaya hukumomi da ake da su, ministry ministry guda nawa ne? Cibiyoyi guda nawa ne? Agencies ne, parastatals ne, departments ne, wane ne? Duk ka hada mutane za su yi ɗauka 'yan Najeriya, kana maganan kana da mutane waɗanda suka cancanci aiki sama da miliyan wato 80. To ina za a yi ɗaukar suna? Kuma kamfanoni nawa ake da su a Najeriya, na 'yan Najeriya da 'yan na ƙasar waje? Saboda haka ba yadda za a yi dama ya ɗaukan kowa aiki. To wanda bai samu aiki ba, ya yi sana'a, ko mai kankantar sana'a, ko mai kashinta. Maganar cewa mutum ya riƙa tunanin sana'a sawai ba ta da kima, ba ta da daraja, a shi ne bai da kima bai da daraja da yake samun sana'a. Rashin kima da rashin daraja na cikin zaman kawai, zaman dumama benci, zaman kashe wando. Kowa ya tashi nemi sana'a idan bai da abin yi, don mutum ya iya samun ɗaukar nauyin kansa da nauyin iyalinsa. Don dole ne mutum ya kare wa kansa mutunci, kada mutum ya zamanto matsala, ya zama kallan alan nasi, ya zamanto liability, nauyi ga wasunsa.
Al-Imam al-Bukhari ya rawaita hadisi mai lamba 2072 daga Al-Miqdam ibn Ma'ad Yakrib da ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ma akala ahadun ta'aman qattu khairan min an ya'kula min amal yadihi. Babu wani mutum da zai ci wani abu mafi alkhairi kamar ya ci abin da ya samu da kansa, abin da ka samo da kanka, ka nemo da kanka, ka wahala, kai gumi ka samu, ko da ƙarƙashin ko iya condition ne, tunda dai kwakwalwarka ce, iliminka ne, lokacinka ne da sauransu. Haka nan al'imam Abu Dawud ya roci hadisi mai lamba 3528, Tirmidhi kuma a hadisi mai lamba 1358 daga Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna atyaba ma akaltum min kasbikum wa inna auladakum min kasbikum. Mafi tsarki, mafi daɗi, mafi halascin abin da za ku ci shine abin da kuka samar da kanku, kuka wahala kuka samu. Sana'a ce ta sarrafa wani abu ko samar da wani abu, ko leburanci ne, ko saye da sayarwa, ko makamancin wannan, ya zama dai kai ka nema da kanka. Wannan shine mafi tsarki, mafi halas, mafi daɗin abin da zaka ci. Ba abin da wani ya ɗauka ya baka ba. Shi ma halas ne matuƙar bai saba ka'ida ba, to amma bai kai daɗi da tsarki da dacewar abin da ka samo da kanka ba. Idan mutum ya ƙi yin sana'a, musamman a wannan lokacin, saboda yana jiran almanu wa salwa sauko, yana jiran palliative na gwamnatin tarayya, yana jiran tallafi daga inda ba a tsammani kawai ya zo, to a ƙarshe za a wayi gari ya tozartar da iyalinsa waɗanda Allah ya ɗora nauyinsu a kan shi. Gashi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisin da Abdullahi dan Amr dan As ya ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama din ya ce, kafa bil mar'i ithman an yudayya man yaqutu. Ya ishi mutum zunubi a wajen Allah mutum ya tozarta waɗanda abincinsu ke ƙarƙashinsa, abincinsu ya zama nauyi a kansa. Su waye abincinsu ya zama nauyinka? Matarka ko matanka, ɗanka ko ‘ya'yanka. Idan kana da iyaye suna da rai sun gaza, nauyinsu na kanka. Waɗannan su ne da kuma duk wanda nauyinsa Allah ya ɗora a kanka. Kamar misali malamin da ya ɗauko almajirai daga ƙauye, nauyin abincinsu na kan shi. Idan ba zai iya ciyar da su ba, wajibinsa ya mai da su wajen iyayensu. Bai dace ya ɗauko ba bayan bai da iko. Idan bai da iko, ya sa iyayen su ɗauki nauyi, in sun ƙi ya mai da su. Amma ya bassa a titi suna bara, to wannan ba daga addinin musulunci aka koyo shi ba, wani abu ne daban aka samu, amma ba koyarwar addinin musulunci ba. Addini dai wanda yake kunshe cikin Alkur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bisa fahimtar magabata na ƙwarai bai zo da wannan ba. Duk wanda nauyinsa ke kanka, to wajibi ne ka tashi tsaye wajen nemowa gwargwadon ikonka. Amma ka tozarta ta hanyar kin yi, ta hanyar zaman shantakewa, zaman dumama benci, a to wannan ya ishi mutum zunubi a wajen Allah. Wannan hadisi al-Imam Abu Dawud ya rawaito, hadisi mai lamba 1692. In mutum ya yi amfani da wannan dama, maimakon ya tashi ya nemi na kansa, sai ya koma yana bambadanci da maula da roƙo da professional begging. Ya je can ya ce wallahi kun san halin da ake ciki ne na wani ma yanzu ba sa wannan, sai dai aiko maka da saƙon waya kawai, ka taimaka min da 5,000, 10,000, dubu kaza, in ba dan kaza ba da ban ce ka taimaka. Irin kamar yana abin da ake kira intimidation, yana intimidating ɗinka, ka ji cewa in baka bashi ba kai ma babban mai laifi ne. To in mutum ya mai da wannan a matsayin sana'a, ya zama dan maula, ya zama professional beggar, maimakon ya tashi ya nemi na kansa. To shi kuma wannan yana da haɗari ƙwarai da gaske, domin Abdullahi dan Umar ya rawaici hadisi, Allah ya kara musu yadda da shi da babansa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ma yazalu rajulu yas'alu an-nasa hatta yati yawmal qiyamati laysa fi wajhihi mus'atu lahmin. Mutum ba zai gushe ba yana roƙon mutane, yana bambadanci, yana maula, yana tumasanci, ya je can ya magana, ya kaza, ya kaza, ya yi abubuwa wai dan ya samu. To ba zai gushe ba yana haka har a ranar kiyama sai ya zo babu tsoka kwara ɗaya a fuskar shi, ƙwarangwal ƙwarangwal zai zo. Mai yasa? Saboda ya riga zubar da mutuncin shi a duniya a idanun mutane da yake zuwa ya roke su. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya rawaito, hadisi mai lamba 1474, al-Imam Muslim ma ya rawaito hadisi mai lamba 1040.
In mutum ya ɗaukar ma kansa sana'ar maula a dalilin wannan halin da ake ciki na tsanani, maimako ya je nemi sana'a, to wallahi ya sani kamar ya ɗauki magurji ne yana gurjin naman fuskarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce almasailu kaduhun yakdahu biha ar-rajulu wajhahu. Kai ta roƙon mutane, a to wannan ai kaman ka ɗauki magurji ne, irin su greta ɗin nan da mata ke amfani da shi ana kankare wato kokumba da sauransu. To kamar haka ne kana karce naman fuskarka, a ranar kiyama zaka zo baka da komai. Saboda haka in dai ba abin da ya zama labudda ba, daga shi sai mutuwa, ko daga shi sai tozarta, ko za a shiga cikin wani tsanani mai yawan gaske mai hadari, ko kuma za ka tambayi hukuma, shugaba wanda dukiyar al'umma ke hannunsa, to wannan ba kai laifi ba in dai akwai buƙatar haka din. Don haka kada wani hali na kuncin rayuwa da ake ciki a yau ya sanya musulmi ya mayar da maula da roƙo a matsayin sana'a da hanyar samun abin masarufi. Domin yin haka zai sa mutum ya riƙa karɓan wuta ko garwashin wuta yana zubawa a cikinsa. Hadithi ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yake roƙon mutane kuɗinsu ko dukiyarsu dan shi ya yawaita nashi, to yana tambayan su garwashin wuta ne. In ya ga dama ya tambayi kaɗan, in ya ga dama ya tambayi mai yawa. Allah ya tsare mu. Abu na huɗu da ya kamata kowane musulmi ya yi don fuskantar ƙalubalen da wannan kuncin rayuwa da tsanani da yanayin da ake ciki na halin ne yasu shine mutum ya dage wajen neman halas, ya kuma nisanci haram, ya kuma yi tawakkali ga Allah. Dole kai sana'a, ka tashi kai fafutuka, amma fafutukar ka ba ita ce za ta baka abin da kake buƙata ba, wannan kuma sai abin da Allah ya rubuta maka. Don haka tawakkali shine ka tashi ka nema, ka yi ƙoƙari, amma sakamakon wannan ƙoƙarin naka yana wajen Allah, ka bar wa Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan shine shiryar wadda, ko ita ce shiryar wadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yayi mana, kamar yadda Jabir ya rawaita hadisi radiyallahu anhu, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce ayyuhan nasu taqullaha wa ajmilu fi talabi fa inna nafsan lan tamuta hatta tastawfi rizqaha wa in abta anha fattaqullaha wa ajmilu fi talabi khudhu ma halla wa da'u ma haruma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ku mutane, ku ji tsoron Allah, ku kyautata nema, ku tashi kar ku zauna, ku tashi ku nema. Kuma ku sani babu wani rai da zai bar duniyan nan ya mutu ba tare da arzikin da Allah ya rubuta masa ya cika su ba. Sai bayan ka cika loma ta ƙarshe da zaka ci a duniya, sai ka ci ta. Loma ƙarshe sai ka ci, ba wanda ya sai ci maka ita, ko ba ka so kuma ka ci. Kuma ko da arzikin naka yayi jinkirin zuwa, zai dai zo. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ji tsoron Allah, ku kyautata wajen nema, ku nemi halas ku bar haram, ku karɓi halas ku bar haram, ku riki halas ku bar haram. Saboda haka a wajen nema ana buƙatar a nemi halas, a nisanci haram, kuma a yi tawakkali ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Akwai hadisai da dama akan wannan, amma saboda yanayin lokaci ba sai na kawo dukkan hadisan ba. Sai abu na biyar, addu'a. Addu'a makamin mumini. Inda ana so a fita daga cikin wannan halin, to ko shakka babu ana buƙatar a yi addu'a. Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu ya ruwaito manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce babu wani bawa da wani abun bakin ciki ko takaici ko damuwa za su same shi kuma ya ce a cikin addu'arsa, Allahumma inni abduka Ibnu abdika Ibnu amatika nasiyati biyadika madin fiyya hukmuka adlun fiyya qada'uka as'aluka bikulli ismin lak bikulli ismin huwa lak sammaita bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabika aw 'allamtahu ahadan min khalqika aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indaka an taj'ala al-qur'ana al-'azima rabi'a qalbi wa Nura sadri wa jala'a huzni wa dhahaba hammi. Mutum ba zai wannan addu'ar ba illa azhaba Allahu huznahu wa hammahu wa abdalahu makanahu farhan. Mutum yi wannan addu'a, to Allah zai tafiyar masa da bakin cikinsa Da damuwarsa, ya kuma musanya mashi da waɗannan matsaloli, ya musanya mashi da farin ciki. Kenan wannan hali da ake ciki na kuncin rayuwa da tsananin yanayi, ko shakka babu akwai buƙatar addu'a. Wannan hadisi al-Imam Ahmad ya rawaito a cikin Musnad, hadisi mai lamba 3712, kuma Ibn Hibban ma ya rawaito, haka na Tabarani ya rawaito. Akwai wanda ya zo wajen Aliyu dan Abi Talib radiyallahu anhu, yake ce masa, ni bawa ne da shugabana ko mai gidana wanda ya mallake ni ya ɗora min fansa in biya kaza in fanshi kaina. To amma gashi na zo na kasa, na fara amma a biya gagara. Sai Sayyidina Ali dan Abi Talib, Allah ya kara masa da ya ce, ala uallimuka kalimatin allamani hinna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, bana koya maka waɗansu kalmomi ba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya man da kansa. Law kana alaika mithlu jabalin dainan addahu anka, in kana da bashin da ake binka wanda yawan bashin ya kai girman dutse, Allah zai biya maka wannan bashin ta inda baka tsammani, sai ya yassare maka hanyar da zaka samu ka biya bashin. Yace ka ce, Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Ya Allah, ka wadatar da ni da halas da halal ɗinka, halaliya ga barin haram, ya zamanto na wadata da halas in bar haram. Wa agnini bi fadlika amman siwaka. Allah ka wadata ni da falalanka ta yadda bana zai zama bana buƙatar waninka ya bani ko ya bani. Wanda ya lazumci wannan addu'a, to Allah ta'ala zai biya masa bashinsa, zai yassare masa hanyar da zai biya bashi. To wannan kunci da tsanani da ake ciki, mutane na cin bashi, mutane na roƙo, mutane na bara, mutane na wasu abubuwa mabambanta. Ina nufin hadda mutanen da aka san su da mutunci, saboda kuncin rayuwa da tsanani, ba ƙarya suke ba, da gaske ne, kuma suna cikin wani hali mawuyaci, wasu ma suna mutuwa saboda yunwa. To irin waɗannan addu'o'i za su taimaka matuƙar gaske wajen fita daga cikin wannan hali da ake ciki. Saboda haka wannan shine abu na biyar wanda in musulmi ya aikata, in Allah ya so ya yarda, zai fita daga cikin halin da ake ciki, ko kuma mu ce hakan zai taimaka masa wajen fuskantar ƙalubalen da ake ciki na rayuwa. An nuna min lokaci, a gurguje abu na shida shine yawaita ayyukan da'a waɗanda ke jawo arziki. Domin akwai wasu nau'o'in ayyuka na da'a na biyayya ga Allah waɗanda ke jawo bawa arziki in ya lazumce su. In kana yin su, to za ka samu arziki. To yin wannan ma zai taimaka maka wajen fita, zai taimaka mana, zai taimaka mana dukanmu wajen fita daga cikin kuncin rayuwa da muka samu kanmu a ciki. Misali, kusantar Allah da mayar da hankali ga bautarsa. Duk wanda ya mai da hankalinsa wajen bautar Allah, ba yana bautar Allah yana wa tunanin wani abin duniya ba, yana bautar Allah hankalin shi ma ba shi tare da Allah, to wanda yake wannan zai samu matsala. Amma wanda ya tattaro hankalinsa a yayin da yake bautatawa Allah, ya zama Allah kawai ya sa a gaba, to wannan yana zama sanadiyyar arziki gare shi. Domin kuwa hadisi ya zo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, Allah ubangijinku ya ce, yabna adama tafarrag li ibadati amla'u qalbaka ginan wa amla'u yadayka rizqa. Yabna adama la tuba'id minni amla'u qalbaka faqara wa amla'u yadayka shughla. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah ta'ala ya ce, wato hadisi kudusi kenan, ya kai dan adam, ka mai da hankalinka zuwa gare ni wajen bautata mani, ni kuma zan cika zuciyarka da wadata, kuma zan cika hannuwanka da arziki. Ya kai dan adam, kar ka nisance ni, in kai haka zan cika zuciyarka da talauci, in kuma cika hannuwanka da abubuwan da za su shagaltar da kai. Kullum wancan ya zo, wannan abin ya faru, wannan matsala ta, wancan matsala ta taso, wannan haka dai ya zama to ka kasa samun nutsuwa da sukuni, kuma baka samu abin da kake nema ba na duniya. Ashe kenan mai da hankali wajen bautar Allah da tattaro zuciya gaba ɗaya a yayin bautawa Allah na daga dalilan da ke jawo bawa arziki. Hakanan mutumin da ya zama ya lazumci takawa, tsoron Allah da sada zumunci, Shi ma wannan yana jawo arziki kamar yadda hadisai suka nuna. Hakanan kyautatawa waɗanda ke da rauni, masu ƙaramin ƙarfi, wanda suke cikin hali na rauni, a tallafa masu, a taimaka masu, shi ma wannan yana jawo bawa arziki. Saboda haka yin ɗa'a ga Allah ta hanyar ko yin ayyukan ɗa'a masu jawo arziki na daga hanyoyin da za mu bi wajen fita daga wannan hali da ake ciki. Abu na ƙarshe na bakwai da ya kamata mu yi don fita daga wannan halin shine wato taimakekeniya tsakaninmu. Babu shakka 'yan uwa, taimakekeniya tsakaninmu yana da muhimmanci musamman a wannan lokaci. Wanda ya ɗan ɗara ya tuna da waɗanda ya ɗara, ya riƙa waigowa yana kallon su, ya ɗan taimaka musu da abin da yake da shi, ko ba yawa ko mai ƙanƙantansa. Makwabta ne, ‘yan uwa ne, dangi ne, abokai ne, abokan hulɗa, abokan aiki, abokan karatu, abokan kasuwanci. Ya zamanto muna taimakekeniya da junanmu. Wanda yake cikin wani yanayi da yake buƙatar a zo a kawo masa ɗauki, mu taru a kwamitance ko a ƙungiyance ko kuma a ɗaiɗaikunmu mai shawara, wane ya kamata mu tallafa masa, ni zan ba da kaza, kai ma ka ce za ka ba da kaza, wancan ma ce zai ba da kaza, mu ɗan tattara wani abu bashi don ya fita daga cikin kuncin da yake ciki, don ya magance matsalar talauci ko ya magance matsalar abinci ko abin da ya shafi harkar lafiya ko ilimin 'ya'yansa ko makamancin wannan. Wannan wallahi idan ba mu yi ba a halin da ake ciki a yanzu, za mu ƙara shiga cikin matsanancin hali. Don haka daga ƙarshen uwa, ina kira ga shugabannin masallatai da shugabannin unguwanni da shugabannin ƙungiyoyin da'awa cewa babu wani lokaci da mutane ke buƙatar da'awa tare da dawa kamar wannan lokacin. Domin kamar yadda muka sha faɗi, da'awa na buƙatar dawa. Don aka yi da'awa ba dawa, za a shiga dawa kuma da wuya ma a dawo, za a tafi ko ba za a dawo ba. Babu lokacin da al'umma ke buƙatar da'awa tare da dawa kamar wannan lokacin. Don haka masallatanmu suna da gudunmuwa mai yawa da za su ba da. Ƙungiyoyinmu na addini na da'awa suna da gudunmuwa mai yawa da za su ba da. Ƙungiyoyin al'umma a cikin unguwanni na da gudunmuwa mai yawa da za su ba da. Babu shakka muna da buƙatar wannan a wannan lokacin. Ita kuma hukuma, a sani cewa dukiya dai ta Allah ce, dukiya gaba ɗayanta ta Allah ce. Duk wanda aka bashi dukiya ta al'umma, to Allah ya bashi amana. Ya kamata a ji tsoron Allah waje da za a yi mu'amala da dukiyar nan, ya zamanto za a yi amfani da ita ne wajen a cikin abin da zai kawo maslaha mafi yawa, maslaha mafi girma, maslaha rajiha, ba abin da yake zai amfani ɗaiɗaiku kaɗai ba. Duk abin da zai amfani ɗaiɗaiku kawai, wannan abin bai da wani amfani ga al'umma gaba ɗaya. Sannan kuma a lahira fa akwai hisabi, domin dukiyar nan mutum da Allah ya ba shi shugabanci a ƙaramar hukuma ko a jiha ko a ƙasa gaba ɗaya, dukiyar nan ba ta baban shi ba ne, ba ta maman shi ba, kamar yadda wato Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya aikawa wasu daga cikin ainihin wato gwamnoninsa cewa dukiyar nan ba ta babanka bace, ba ta mamarka ba, dukiya ce ta al'umma. Saboda haka yadda kake so ka ji daɗi, to ka yi tunanin yadda al'umma ma za ta ji daɗi. Duk wannan tsananin da ake ciki, waɗanda ke riƙe da madafan mulki ai ba san da tsananin ba, su ai ba su cikin wannan tsananin. To yadda suke so su ji daɗi, haka ya kamata su yi tunanin ya za a yi mutane su ji daɗi. Idan yau farashin mai ya yi tsada ya kai ₦1,000, wanda yake da madafan mulki, yake riƙe da madafan mulki, shi ya san da wannan? Ai ba daga aljihu zai fito da 1,000 ya sai mai ba, daga taskar gwamnati ce, daga taskar gwamnati za a yi. Kenan shi ya ji daɗi, amma bai damu da sauran al'umma su ji daɗi ko su mutu da wahala ba. Don haka ya kamata shugabanni su masu ji tsoron Allah, su san cewa ko shakka babu, kamar yadda kowannen mu yake da wajabci ya tashi ya nema, ya kuma tawakkali ga Allah, ya yi imani da kaddara game da arziki da talauci, ya kuma yadda cewa abin da Allah ya rubuta zai samai sai ya samai, na jarabawa ko na jin daɗi, kuma ya tashi ya nemi na kanshi don ya rufa ma kanshi asiri. Kamar yadda muke da wajabci a tsakaninmu mu yi wa juna taimakekeniya, mu yi addu'a, mu bi sabubba, to haka ita ma hukuma take da nata wajiban. Mu roki Allah Tabaraka wa ta'ala gaba ɗayan mu ya sa kowane ɓangare na al'umman nan ya ɗauki wajabcinsa ya aiwatar da shi yadda ya kamata. Don haka ina roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana gamdakatar, ya sa mu dace, ya ba mu ikon kyautata mu'amala da wannan hali da muke ciki.
Babu shakka ana cikin hali, matsanancin hali, hali mawuyaci. Akwai talauci, akwai fatara, akwai kuncin rayuwa. Amma mu koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala, mu juyar da zukatanmu zuwa gare shi, mu tafarrugi zuwa gare shi wajen bauta. Allah zai cika zukatanmu da wato wadatar zuci, ya kuma cika hannuwanmu da arziki. Allah zai kawo mana hanyoyin da za mu samu mafita daga wannan hali da muke ciki na kuncin rayuwa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace, Allah ya mana muwafaka, ya mana gamdakatar, Allah kuma ya ba mu mafita a cikin wannan hali na kuncin rayuwa da tsanani da ake ciki. Abubuwan da suke faruwa a wannan lokaci, muna roƙon Allah ya ba mu ikon cin jarabawar, don jarabawa ce mai girma, to Allah ya ba mu ikon cinsa. Mu ci gaba da taimakawa juna, mu ci gaba da juna nasiha da shawara da wato ba da hanyoyi da mafita na yadda za mu samu sauƙi daga wannan hali da muke ciki. Ina godiya ga jagororin wannan masallaci kamar kullum da suke ƙoƙari duk kowane wata, lokaci zuwa lokaci, suna shirya muhadarori domin faɗakarwa da ilmantarwa da jawo hankalin mutane, wanda dama yana cikin ayyukan masallatai irin wannan. Muna roƙon Allah kada ya gajiyar da su, Allah ya sa albarka cikin ƙoƙarinsu, kuma Allah ya sa su zama wato abin misali, abin wato koyi ga waɗansu masallatai ɗin a duk inda suke a faɗin ƙasar nan. Allah Tabaraka wa ta'ala kuma ya yawaita mana ire-iren su masu ƙoƙari irin wannan. Allah ta'ala ya tara mu gaba ɗaya a cikin lada ɗin. Ko yan uwa da dama da suka zo don ɗaukan wannan karatu, har da mutanen Sunna TV, duk da cewa shi ɗan uwa Dr. Disina ban gaya masa ba, na yi mai laifi, amma da ya ga sanarwa a wani wuri sai ya buga waya cewa ofishinsu na Kaduna su yi maza su taso su zo don su ɗauki karatun. To sannan akwai sauran yan uwa kuma, ga su Malam Muktar nan, aikinsu ne dama, duka ana ta ƙoƙari. To Allah ta'ala ya saka mu kowa da alkhairi, Allah kuma ya yi mana gamdakatar. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah ya saka mu Farfesa da alkhairi. In kunne ya ji, jiki ya tsira. Malam ya taɓa abubuwa da dama, ya shafi kowa, sai kowa ya ƙoƙari ya roki Allah subhanahu ta'ala ya bashi ikon gyara abin da zai iya gyaruwa. Saura kuma mu ci gaba da istighfari da hailala akan abin da ya fi ƙarfin mu. Allah ya saka malam da alkhairi. Kafin malam ya tashi, in akwai tambayoyi kwara ɗaya, biyu zuwa uku dangane da abin da aka karanta, kamar yadda aka saba, insha Allah za mu amsa tambayan, malam kuma ya amsa. Akwai daga nan ɓangaren hannun dama, akwai mutum ɗaya da ya zai tambaya dangane da abin da malam ya karanta kamin ya sauka. Sai ma na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wato mu 'yan Najeriya, halin da muke cikin wannan wahalhalu da ake magana. Shin za mu iya kaddara cewa wannan mulki da ake mana na rashin adalci da danne hakkin mutane yana daga cikin kaddarawar Allah ne, ko kuma akwai su kansu shugabannin ƙasar nan suna da nasu contribution na wahalar da al'umma, a waye gari a ce ɗan Najeriya abinci da ya rasa, a tarihi ya nuna Najeriya ƙasa ce mai arziki, kuma duk wanda ya zaga duniya ya san Najeriya ba ta talauci.
Ya salam.
Insha Allah.
To, kamar yadda muka sani, kuma ina jin na ɗan ishara a gaba ta farko na abubuwan da ya kamata mutum ya yi don mu'amalantar wannan matsala ɗin. Na yi magana kan imani da ƙaddara game da arziki da talauci. Babu shakka abubuwan da duk suka samu mutane na kunci da tsanani da wahala ba dole ya zama abu ɗaya ya kawo su ba. Al'umma na iya samun kunci da tsanani da talauci da wahala saboda abin da suka girbo da kansu, suka yi kansu na rashin kirki. Misali, a yayin da ake ta magana akan rashin tsaro da waɗansu matsaloli a wasu jihohin, sai kuma ka ji kawai an ce ai 'yan sanda sun kama mutane sun taka Alkur'ani ko sun sa Alkur'ani a shadda, a inda ake fama da matsala da ya kamata a komawa Allah, sai kuma aka waye gari ana wasa da al'amarin Allah. Kaga wannan wasu matsalolin daga ciki ko wani ɓangare na matsalolin nan, ka za ka tabbatar da cewa Abinda mutane suka jawo kansu shi ya same su. Akwai ɓangaren da yake a jarabawa ce. Mun kawo aya: wal nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashir sabirin. Allah ya kaddara, yana daga cikin abin da Allah ya kaddaro tun azal, yana daga azaliyar, wato kaddara azaliya wacce take tabbatar da dole ne sai an samu jarabawa. Dama Allah ta'ala shine allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Don haka wannan akwai wannan. Mun kawo aya inda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wato za mu jarrabe ku, wa nablukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Saboda haka akwai wannan dama jarrabawa da za ta samu mutane. Don haka matsalolinmu na Najeriya akwai abin da ya shafi jarrabawa. Matsalolinmu na Najeriya akwai abin da ya shafi halin da muka jefa kanmu da kanmu, muka girbo wa kanmu. Matsalolinmu na Najeriya akwai abin da ya shafi matsalar shugabanci na rashin adalci da rashin sanin ya kamata da rubda ciki da dukiyar al'umma da gina kai, gina na jikin mutum ba tare da la'akari da maslahar al'umma ba. Da haka duk waɗannan abubuwan guda uku da ka ambata, duk in ka haɗa su, su ne suka haifar da matsaloli a Najeriya. Ba kuma Najeriya kaɗai ba, duk inda ka ji matsaloli irin waɗannan, to waɗannan abubuwa guda uku suna nan. Abinda mutane suka jawo kansu, a kaddara wadda Allah ta'ala ya yi ta jarraba su, sannan kuma akwai galibi abin da ya shafi tsari na shugabanci. Wallahu ta'ala ala wa ala.
Alaikum assalam. Ana tsakiya ko akwai mai tambaya dangane da karatun da malai? Nan ba akwai, babu. Malam zai mana addu'a. To alhamdulillah, muna fatan Allah subhanahu ta'ala ya amsa abubuwan da malam ya karantar da mu. Allah ya ba mu ikon aiki da abun da aka karantar. Kamin malam ya mana addu'a dangane da rashin da babban liman yayi na yarsa da sauran yan uwa baki ɗaya, za mu kirawo ratibin wannan masallaci, Malam Taju, ya dan yi jawabin godiya a madadin kwamiti. Malam ya so ya kasance a wannan guri, amma rasuwan da aka yi masa shekaran jiya ya sa bai samu zuwa ko sallar Juma'a ba. Wannan mahadara an so a yi ta tun rana a yau ne, amma cikin hukuncin Allah bai so a lokacin ba sai yau, da domin wuce wannan lokacin. Saboda haka sai mai haƙuri da yanda Allah ya tsara. Wa ma tasha'una illa insha Allah. Man Taju, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar yadda jawabi ya gabata cewar Chief Imam na wannan masallaci shi ya kamata a ce ya gabatar da wannan jawabi na godiya, da amma saboda larura ta rashi da ya yi, Allah Ubangiji ya ɗauki rai wato na ɗiyarsa mai suna Fatima ya shekara 7. Allah Ubangiji muke roƙo ya gafarta mata ya kuma ba malam wato haƙuri. Na biyu, mataimakin Chief Imam na wannan masallaci, Malam Usman Zakariya, shi ya kamata a ce ya tsaya a wannan waje domin ya gabatar da wannan godiya. Amma shi ma kasantuwar larura a ɗazun nan, da duk yana nan, ɗazun nan sai ya kasance shi ma rashin lafiya, yana da majinyaciya ɗiyarsa, ya ce gaskiya ba zai yiwu ya ci gaba da zama nan ba. Walforo da gaggawa ya tafi wato wajen wannan jinya. Allah Ubangiji muke roƙo da ya ba wannan ɗiya tasa lafiya. Babu abin da zan iya cewa illa wato gabatar da godiya a madadin wato babban kwamiti na wannan masallaci, gami da kwamiti na da'awa na wannan masallaci mai albarka, da dukkanin ɗaukacin masallata na wannan masallaci. Muna miƙa godiyarmu ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, sa'an nan kuma godiyarmu da shi Farfesa Ahmad Bello Dogarawa da ya taso takanas ta Zaria, wato ya zo mana ya gabatar mana da wannan nasiha a daidai lokacin da ake buƙatar irin wannan nasiha a irin wannan yanayi. Allah Ubangiji ya saka masa da alheri. Allah Ubangiji ya ƙara malam lafiya, ya ƙara masa basira, ya ƙara masa ilimi. Allah muke roƙo da ya mai da malam gida lafiya. Mu kuma da muka ji waɗannan nasihohi, Allah muke roƙo da ya ba mu damar wato yin bin wannan nasiha ma'aikata ta aikace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, akwai dan abu guda ɗaya da muka manta. A madadin masallaci da jama'an masallaci, muna taya Farfesa wannan samun mukami da aka yi, wanda rabon shi da wannan masallaci ya zo ne a lokacin yana doctor. To dawo wannan karan kuma Allah ya sanya ya zama farfesa. To abin murna ne gare mu da kuma Farfesa. Allah subhanahu ta'ala ya rayuwa albarka, ya ƙara rufa asiri. Muna roƙon malam rufe manta da addu'a.
Wato har na wuce shekara 6 da rabon da
Allah.
To, masha Allah, muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya amfanar da mu abubuwan da aka tattauna, kuma addu'o'in da aka yi Allah tabaraka wa ta'ala ya amsa mana. Muna roƙon Allah ya gafarta.